بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب من نام عن صلاة أو نسيها، أليس كذلك؟ Babin da ke bayanin man nama an salatin aw nasiha, mutum ya bacci kafin ya tashi lokacin sallah ya wuce, ko ya manta kan ya tuna lokacin sallah ya wuce, to ya zai da wannan sallah? Ramuwa zai yi ko ada'i zai yi? Qada'i zai yi ko ada'i? Eh, ada'i zai yi? To za mu je insha Allah. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن سعيد عن قتادة عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، منظم الله صلى الله عليه وسلم ياتي: من نسي صلاة، duk wanda ya manta wata sallah, kowace sallah ce, salatan aw nama anha, ko yayi bacci mai tsawo kan ya tashi lokacin sallar ya wuce, falyusalliha idza zakaraha, a lokacin da ka tuna lokacin sallan kenan sai kai, a lokacin da ka tashi daga bacci lokacin sallan kenan sai kai. Inna Allah ta'ala yaqulu wa aqimis salata li dhikri. Babun fil ladhi tafutuhu salatul asr, babin da ya zo na wanda zai sakaci har sallar la'asar ta wuce shi da gangan, ba bacci ko mantuwa ba. Qala akhbarana Muhammad bin Yusuf qala haddathana ibn Uyayna an az-Zuhri an Salim an abihi yarfa'uhu qala inna alladhi tafutuhu as-salatu salatul asr faka'annama wutira ahlahu wa malahu. Duk wanda ya yi sakaci a cikin sallar la'azar har ta wuce, kamar ya yi hasaran iyalansa ne da dukiyarsa. A kasara ce babba ko? قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فاتته صلاة العصر فكأنما وتر أهله وولده. قال أبو محمد: أو ماله. وأنا da iyalanka da ‘ya'yanka da dukiyarka. Babun fi salatil wusta, babin da ya zo na bayanin wace sallah ce salatul wusta, hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. To wace sallah ce salatul wusta? Sallar asuba ko azhar ko la'asar ko magaruba ko isha, ko kowace takan yi ta zama salatul wusta. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا هشام بن حسان عن محمد عن عبيدة أو عن عبيدة أو عبيدة عن عبيدة عن علي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الخندق، ranan da aka yi yaƙin alkhandak, yaƙin gwalalo kenan. Mala Allahu quburahum wa buyutahum naran, Allah ya cika kaburukansu da gidajensu da wuta. Kama habasuna an salatil wusta, kaman yadda suka hana mu samu salatil wusta akan lokaci, hatta ghabati shamsu, har sai da rana ta faɗi. Akan wannan nassin mece wacce ce salatul wusta? Salatul asr. Babun fi tariki salati, babin da zo na bayanin tarikus salat, mutum ya bar sallah da gangan. قال أخبرنا أبو عاصم عن ابن جريج قال حدثنا أبو الزبير أنه سمع جابرا يقول أو قال جابر: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, laysa bainal abdi wa bainash shirki aw bainal kufri illa tarku salati. Tsakanin bawa da kafirci ko shirka shine iya dai iya bar sallan da gangan ya kafirce ko? Mutum ya bar sallah da gangan ya zama me hukuncinsa? Ya zama mai kenan? Eh? Ya bar sallah da gangan gashi laisa bainal abdi wa bainal shirki aw bainal kufri, laisa bainal abdi wa bainal kufri illa tarku salati. Tsakanin bawa da kafirci kawai ba abin da ke ya bar sallah, yana barin sallah ya zama kafiri kenan, ya kafirce kenan ko? Eh? Akwai magana ya aka shiru. Eh? A magana? Ta yi nauyi yanzu? Kafirta mutane yanzu yana da nauyi? قال أبو محمد العبد إذا ترك من غير عذر وعلة, إن يبر سلم باب العذر باب إلا لا بد من أن يقال به كفر ولم يصف الكفر. به كفر ولم يصف الكفر. ما هو الفرق بين mutum zai aiki a ce yayi aikin kafirai ko aikin kafirci, amma a zartar da hukunci wane kafiri ne sai alkali sai shari'a. Eh, zaka ce yayi aikin kafirai ko yayi aikin kafirci, bihi kufrun, amma ka ce fulanun kafirun, fulanun mubtada, kafirun habarul mubtada, mubtada da labari sun haɗu kenan, ma'ana alhukma ai hukunci kenan. To wannan sai alkali, saboda kana cewa ya kafiri ne, to ai ba kafiri kaje in kaje kace ma kafiri kafiri kuma ai kai mai kenan. Tun da kace kafiri ne musulmi ne kenan kace ya kafirce, ma'ana yana kafircewa kana zartar da wannan hukunci a kansa, matarsa sun rabu ba gado tsakanin su da kaza, akwai abubuwa da yawa da kai ba kai la'akari da su ba ka faɗi wannan kalma. Ne? So shi sa sai dai a ce a yayi aikin kafirai, ya aikin kaza, ya aikin kaza. Duk da tsanani da zafin su a cikin kitabut tauhid watul majid, ya rasulullah ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwatin. Qala subhanallah laqad qultum mithla ma qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum alaha. Amma bai ce sun kafirce ba. Laqad qultum mithla ma kanat, da kafircewa suka shi yanzu yastatibuhum ya ce su sake kalma. An fahimta? Yace laqad qultum mithla ma qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat. To shi sa ana hankali ne, ana tafiya ne a hankali ko zantar da hukunci din ba aikin ka ba ne. Aikin ka wa'azi, ka tunatar da mutane, ka yi bayani, amma a zartar da hukunci sai alkali. Kafirci da saboda za a shiga kitab a wani babi ne babba sunan shi kitabun riddat, kitabun ridda. Ya yi ridda kenan ko? Ko dai shi ya yi ridda, ko dai kai masa riddantar da shi. Babun fi tahwil al-qiblati min bait al-maqdis ila al-ka'ba. Babin da ya zo da ana sallah ne ana kallon baitul maqdis, sai Allah ya ga dama kuma ya canza aka canza ana kallon Ka'aba. Qala akhbarana Yahya ibn Hassan qala haddathana Sulaiman ibn Bilal an Abdullah ibn Dinar an Ibn Umar qala, ya ce sayyidina Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu ya ce bainama an-nasu fi salati al-fajr fi Quba, mutane na cikin sallar asuba salatul fajr a masallacin Quba. Iz ja'ahum rajulun faqala, sai ga wani mutum, iz fujaiya, sai ga wani mutum ya zo ya faɗa mu ya ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama unzila alaihi alquran wa umira an yastaqbila alka'aba. Suna cikin sallar suna kallon Baitul Maqdis, Sai wani mutum ɗaya zai ce an tabbas an saukar da manzon Allah alkurani, an ce ya canza ya kalli Ka'aba. Fastaqbiluha, sai sa ku juya kuma ku kalli Ka'aba. Wa kana wajhu an-nasi ila Sham, a lokacin mutane suna kallon ɓangaren Sham ne saboda Baitul Maqdis. Fastadaru fawajjahu ila al-Ka'aba, yanda suke haka shi suka juyo da liman da masu bi, sai aka zo kuma ana kallon Ka'aba. Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Eh? Wannan khabarul ahad ne kai mutawatir ne? Mutum ɗaya ne zai faɗa musu, kuma babban al'amari ne, saboda lokacin kowa baya shakka, kowa gaskiya yake yi, ba wasuwasi, ba shakka, shedan ba shi da ƙarfi sosai. An fahimta? Yana faɗa musu, sun san ba zai yi a faɗi wannan ba sai akan gaskiya. Sai suka juya, ba su yi waye, ba su yi inda ba su yi tantama ba, sai suka juya. قال أخبرنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن سماك عن عكرمة عن ابن عباس قال قيل يا رسول الله. To da wannan abin ya faru sai aka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ara'aita allazina matu wa hum yusalluna ila baitul maqdis? Ya manzon Allah, ina labarin waɗanda suka mutu suna lokacin Baitul Maqdis ake kallo, ba su rayu sun kai lokacin da aka canza zuwa Ka'aba ba, to yaya hukuncin addinin su, yaya sallar su? Fa anzalallahu ta'ala wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum inna Allah bin nas la ra'ufur rahim. An fahimta ko? Wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum salatakum, Allah ba zai tozartar da sallar su ba. Allah ne ya ce yayi hukunci a kalli Baitul Maqdis, suka yi suka mutu akai sun yi daidai. Wa Allah ne kaddara a dawo Ka'aba, waɗanda suka rayu suka kai lokacin da aka canza suka canza sun yi daidai na farko, sun yi daidai na biyu. Babun fiftitahi salati, babin da ya zo na buɗe sallah, in aka ce Allahu akbar, yaya za a yi? قال أخبرنا جعفر بن عون عن سعيد بن أبي عروبة قال حدثنا بديل العقيلي عن أبي الجوزاء عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفتتح الصلاة بالتكبير ويفتتح القراءة بالحمد لله رب العالمين الفاتحة ويختمها بالتسليم. منذ الله نبود صلى عليه كبر الله أكبر, to an fara an buɗe sallah kenan, kuma za a fara karatu da me ake farawa? Alhamdulillahi rabbil alamin, ba sai an bayyana Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko da yake wajen Shafi'iyya su suna bayyanawa. Sa'an nan kuma yana cika sallah, yana rufe sallah da assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Babu raf'il yadaini inda iftitahi salah, babin da ya zo na daga hannaye guda biyu in za a fara sallah, sai an daga hannaye guda biyu. Wannan sun daure ni, sun hana a daga a nuna. قال أخبرنا عبيد الله بن عبد المجيد الحنفي قال حدثنا ابن أبي ذئب عن محمد بن عمرو بن عطاء عن محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن يقوم إلى الصلاة إلا رفع يديه مدا. Baya tsayawa sallah sai ya ɗaga hannayensa maddan sama haka. Babu ma yuqalu ba'da iftitahi salah, bayan an fara sallah me ake faɗa? قال أخبرنا يحيى ابن حسان قال حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله بن أبي سلمة عن عمه الماجشون عن الأعرج عن عبيد الله بن أبي رافع عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا افتتح الصلاة كبر ثم قال. منذ الله صلى الله عليه وسلم إن زي فارس الله زي الله أكبر سألنا سيتي وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. دعاء الاستفتاح كنا سنة كلا كلا wannan ɗaya ne a cikinsu. Allahumma anta al-maliku la ilaha illa anta anta rabbi wa ana abduka zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi jami'a la yaghfiru adh-dhunuba illa anta wahdini li ahsani al-akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrifu sayyi'aha illa anta labbaika wa sa'adaika wal khairu kulluhu fi yadayka والشر ليس إليك أنا بك وإليك تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله عليه وسلم. Sai yayi munajati da Allah ya gana sannan ya fara Fatiha. Ake jin du'aul istiftah, akwai mai tsawo kamar wannan, akwai gajero haka. قال أخبرنا زكريا بن عدي وأن الدم منكر cikin Buhari, Muslim, Tirmidhi, Nasai, Abu Dawud, Ibn ba haka ba ne ba. قال أخبرنا زكريا بن عدي قال حدثنا جعفر بن سليمان عن علي بن علي عن أبي المتوكل عن أبي سعيد قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل فكبر قال منذ الله يتاشي cikin dare zai sallan dare ya kabbara ya ce Allahu akbar, sai ce subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Dai kenan shi ma cikin du'aul istiftah. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wa nafthihi hamzihi ko hamazihi همزه ونفخه ونفخه ثم يستفتح صلاته سألنا يفار صلنسا. قال جعفر وفسره مطر همزه الموت ونفخه الشعر ونفخه الكبر, تعاذنا الله من الكبر. باب كراهية الجهر ببسم الله الرحمن الرحيم. Babin da ya zo na an hana ba a son a bayyana Bismillahir rahmanir rahim, sai dai a karanta sirran yaso a fara da alhamdulillahi rabbil alamin. قال أخبرنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا هشام عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وعثمان كانوا يفتتحون القراءة بالحمد لله رب العالمين. Manzon Allah da sayyidina Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman suna buɗe sallar su ne da alhamdulillahi rabbil alamin, ba sa bayyana Bismillahir rahmanir rahim. Qala Abu Muhammadin bihadha naqulu wala ara al-jahra bi Bismillahir rahmanir rahim. Akwai bambanci tsakanin bayyana Bismillahir rahmanir rahim da yin Bismillahir rahmanir rahim. Aka ce baya bayyana, baya nuna cewa baya, yana yi sirran. Babu qabdil yamini ala shimali fi salati, babin da ya zo na dora dama akan hagu a cikin sallah, kabalu kenan ko. Qala akhbarana Abu Nu'aym qala hadathana Zuhair an Abi Ishaq an Abd al-Jabbar ibn Wa'il an abihi qala ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yada'u yadahu al-yumna ala al-yusra qariban min ar-rusgh. Naga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana dora damansa akan hagu kusa da wuyan hannu haka. Eh haka ko ai haka. Babu la salata illa bi fatihatil kitabi. La salata illa bi fatihatil kitabi. La salata wai babu sallah sai da fatiha. Haka ya kawo shi a bayyane a sake alal umum. La salata illa bi fatihatil kitab. Bai ce in liman yana jahar ko yana bayyana ko yana boyewa ba. An fahimta? قال أخبرنا عثمان بن عمر قال حدثنا يونس عن الزهري عن محمود بن الربيع عن عبادة بن الصامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من لم يقرأ بأم الكتاب فلا صلاة له.
Duk wanda bai karanta Fatiha ba, ba shi da sallah. Bi ummil kitab, Fatiha kenan ko? Nan ya zo da shi ne alal umum, bai ce kana bayan liman ko kana yi kai kadai, liman na bayyana ko yana yi asirce ba. An fahimta? To ya ce babu sallah sai da Fatihatul kitab. To sai suka ce ai sai in kai kadai za ka yi sallah, in kuma kana bin liman shi in sallah azhar ce ko la'asar ko kuwa raka'a biyu ta raka'a ta uku ta magariba ko ta biyu ko raka'a ta biyu ta uku da huɗu ta azhar da la'asar, abin da suka faɗa kenan. Amma inda yake bayyana ba za ka bayyana ba. Malamai suka ce a'a, duk an ce ka karanta, aka ce la salata, babu sallah illa bi qira'a. Su malikiya sai suka tsananta suka ce waqra idza qara'a al-imamu mukhafitan waskut idza kana za i'lani. Ba haka ba ne ba? Sai na ce waqra idza qara'a al-imamu mukhafitan wa kaza idza qara'a idza kana za i'lani. In ya ɓoye ka karanta, in ya bayyana ma ka karanta. Abin da ake so kenan, abin da aka ce ka karanta kenan. Yasa ai malikiya da yawa sallar su rabi rabi ba su da ba malikiya ba su amin, ba sa karanta Fatiha, ba sa yin menene da menene da menene. Zaka ce ka karanta. To saboda malamai sai suka tafi kan cewa in dai liman na bayyana sallah, yana bayyana karatu, kai sai kai shiru. Wayansu malamai sun tafi akan haka. Wayansu malamai kuma ahlut tahqiq suka ce a'a, ko me yake yi kai ma za ka karanta Fatiha kadai aka ce karanta ba da sura ba. To sai aka ce shi kenan ya za a yi a samu musalaha tsakanin mutane malamai? Sai aka ce to in liman yayi kabbara sai ya shiru ya lokacin da yake karanta du'aul istifta sai kai ka karanta Fatiha. An fahimta? To la salata illa bi fatihatil kitabi. قال أخبرنا عثمان بن عمر قال حدثنا يونس عن الزهري عن محمود بن الربيع. باب السكتتين كده نقول باب في السكتتين، babin da ya zo na shiru da ake yi guda biyu, in yi kabbara da in yi kaza in yi kaza. قال أخبرنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن الحسن عن سمرة بن جندب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسكت سكتتين. منذ الله نشuru وجهه guda biyu. إذا دخل في الصلاة إن يفار صلى، وإذا فرغ من القراءة haka kuma in ya karanta Fatiha amin sai ya shiru. An fahimta? Fa ankara zalika Imran ibn Husayn, shi Imran ibn Husayn ya ce a'a shi bai san da haka ba. Fa katabu ila Ubay bin Ka'ab, sai aka rubuta zuwa Ubay bin Ka'ab, gashi nan sahabbai biyu sun samu saɓani kan mas'ala kaza. Fa kataba ilaihim an qad sadaka Samura, ya ce abin da Samura ya faɗa gaskiya ya faɗa. Qala Abu Muhammadin kana Qatada yaqulu thalathu sakatatin. Qatada ibn Di'ama Sadusi ya ce ai su uku ma wajeje uku manzon Allah ke shiru. Sak wa fil hadith al marfu saktatani, hadisi kuma marfu'i wajeje guda biyu ne. Qala akhbarana Bishr ibn Adam qala haddathana Abdul Wahid Ibn Ziyad qala haddathana Umarah ibn al-Qa'qa, Umarah aw Ammara, Umarah ibn al-Qa'qa an Abi Zur'a ibn Amr عن أبي هريرة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسكت بين التكبير والقراءة. In ya ce Allahu akbar sai shiru zuwa wani lokaci, wani zai iya karanta Fatiha ma wani lokaci. Ai kaga ka samu babu rigima kenan ko, ka samu dama kenan ko. To amma yanzu limamai ai ba sa barin wannan dama ko, yana kabbara yana fara karatu, to kaga ya shiga ya sa maka matsala kenan ko. Iskatatan hasibtuhu qala hunayha, ya ce in ai kabbara Allahu akbar sai shiru kaɗan sa'annan aka fara karatu. Fa qultu lahu yabna bi abi wa ummi ya rasulullah, sai nace ma ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi fadaituka bi abi wa ummi, ara'aita iskatataka bayna at-takbir wal qira'a ma taqulu? In kai kabbara kafin kai karatu kai shiru ɗin nan me kake faɗa? Qala aqulu, sai manzo Allah ce abin da nake faɗa shine Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bis-salj wal ma'i wal ma'i al-barid. To kaga wannan kalmomi kafin limai ya gama faɗa, ai kai Fatiha kai. To amma limamai yanzu ba sa yin wa'annan duka. Akwai dai akan yi du'a'ul istiftaha dai wani lokaci, wanda ya ga dama zai yi, wanda bai ga dama ba zai ba. Babun fi fadli ta'min. Babin zo na bayanin falalan da ke cikin cewa amin in limai ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, zai ce amin, sai ma mu duk su ce amin. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قال القارئ غير المغضوب عليهم ولا الضالين الفاتحة فقال من خلفه آمين، سيما ميسكتي آمين، فوافق ذلك أهل السماء، سيداتي دا آمين إنسو دا آمين ملائكو، غفر له ما تقدم من ذنبه, za masa gafaran abin da ya gabata na laifukansa. Ai wannan ya isa falala ko fadl ta'min kenan. To Ahnaf ba sa yi, Malikiya ma da ba sa yi. قال أخبرنا النصر بن علي قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب وأبي سلمة عن أبي هريرة أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي: إذا قال الإمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين، اللي ما يفعل wannan kalma، فقولوا آمين، كتي آمين، فإن الملائكة تقول آمين، saboda mala'iku su ma suna cewa amin. Wa innal imama yaqulu amin, liman shi ma yana cewa amin. Fa man wafaqa ta'minuhu ta'min al mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Liman ya ce amin, ma mu suka ce amin, mala'iku suka ce amin. Ai wannan alkhairi ne mai yawa ko. Babul jahr bit ta'min, babin da ya zo na bayyana cewa amin din. Qala akhbarana Muhammad ibn Kathir qala anba'ana Sufyan ibn Sa'id an Salamah bin Kuhail an Hujr bin an Ambas an Wa'il bin Hujr qala: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قرأ ولا الضالين الفاتحة قال آمين ويرفع بها صوته. يفد آمين يدغ مريسا. باب التكبير عند كل خفض ورفع. Babin da ya zo na kabbara duk in za ka yi ruku'i, in za ka ɗago, za ka yi sujada, za ka ɗago, za ka tashi, duk sai an ce Allahu akbar, Allahu akbar, shine at-takbir. قال أخبرنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن الزهري عن أبي بكر بن عبد الرحمن وأبي سلمة عن أبي هريرة أنهما صليا خلف أبي هريرة، سين صلى باين سيدنا أبو هريرة، فلما ركع دي ركوعي كبر، سيتي الله كبر إذا قال الله أكبر. فلما رفع راسه قال سمع الله لمن حمده، يتقو سيتي سمع الله لمن حمده. ثم قال ربنا ولك الحمد، سأنكم سيتي ربنا ولك الحمد. ثم سجد وكبر، سأنه يكبر يسجود. ثم رفع راسه وكبر، سأنه يدغ كنسا كما يتي الله أكبر. ثم كبر حين قام من الركعتين، da ya gama raka'a biyu zai tashi kuma sai ce Allahu akbar. Thumma qala wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, inni la aqrabukum shabahan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma zala hadhihi salatuhu hatta faraqa ad-dunya. Haka manzon Allah ke hayyabar duniya. قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال أنبأنا أبو خيثمة قال حدثنا أبو إسحاق عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه وعن علقمة عن عبد الله قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر في كل رفع ووضع وقيام وقعود. Manzo Allah yana kabbara in zai ruku, in zai daga, in zai zauna, duk sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Babun fi raf'il yadaini fi ruku'i wal sujudi. Babin da ya zo na lokacin da za a yi ruku'i, Allahu akbar, shi a daga hannu. In za a yi sujada kuma Allahu akbar, shi a yi sujada. To za a nuna Abdullahi dan Umar zai nuna inda manzon Allah ke daga hannu da inda baya daga hannu insha Allah. قال أخبرنا عثمان بن عمر قال أنبأنا مالك عن الزهري عن سالم عن أبيه أن رسول سالم عن أبيه، من هو أبوه؟ من هو أبوه؟ عبد الله بن عمر. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الصلاة كبر ورفع يديه. Manzo Allah in zai fara sallah sai ya kabbara ya daga hannayensa guda biyu masu albarka har zuwa mankibaihi, zuwa kafadarsa. Wa idza raka'a kabbara wa rafa'a yadayhi. In zai ruku'i kuma sai kabbara ya daga hannayensa guda biyu. Wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i fa'ala mithla zalika. In ya dago daga ruku'i kuma sai kabbara ya daga hannayensa guda biyu masu albarka. Wala yarfa'u bayna as-sajdatayn aw fi as-sujudi. Wannan nasu shine Abdullahi dan Umar yake manzon Allah baya daga hannun shi tsakanin sujjada guda biyu sai dai kabbara. Wannan shi korewa ya ce wala yaf'alu. To amma lokacin da sifatu salat ya fito 1971 2 sai da ta yana harkar shi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa da gafara ya gafarta masa, sai ya tara sifatu salat, sai kawo mas'aloli ciki wanda suka girgiza sharqil ausat baki ɗaya. To ɗalibai kuma to suna son me? Akwai masu son Albani, akwai wanda ke wani ya ce wai laka amin ya Albani. Almajiransa ke son shi. Waɗanda ke son su yi ma malaman su tawaye su ne mafi yawancin su suke so. Ba haka ba ne ba? An sha gwagwarmaya, an sha gwagwarmaya fi sabilillahi. To abubuwan da ya tattara ya faffasara yanda yake. To sai mutane suka zo suka zama kuma ana sallah kaman tubakawa yanzu suka musulunta, wa tubaki wanda ya musulunta yanzu. Sai ga ana yin abubuwa kamar wasu abubuwa cikin sallah, kowa na mamaki, kowa na mamaki, kuma su suna ganin ai daidai suke yi. An shasha, an samu matsaloli da yawa, an samu matsaloli da yawa wallahi. Mutum kana sallah da kuna sallah, kafafuwanka kana kasa, wannan ya turo kafan shi ya hada da kafanka, hada da kafanka, sai su tsaya ma su buɗe haka. Eh? To ka gani ko wa ya ce akai, wa ya ce ai haka? Ba wanda ya ce ai haka. Aka ce ka tsaya. Me ya ake daidaita sahu? Da me ake daidaita sahu? Eh? To me sa kuma kafa da yatsu, yatsanka da yatsanka, yatsashe su, yatsu sai sun hadu. To matsaloli dai suka faru da yawa, matsaloli suka faru da yawa. Shi kansa sai da ya sha wahalhalu sosai sosai. To amma abubuwa ne yake shi yana gina su ne kan ilimi. In mutum yana gina abubuwan shi kan ilimi ne, ko ya yi kuskure wanda ba su san wa'annan, wanda ba su san kuskure ba ne, dole su su koye shi. Ba haka ba ne ba? Waye zai iya san wannan kuskure ne? Sai wanda ya kai shi a cikin ilimi ko ya ɗara shi. Ba haka ba ne ba? To su kuma almajirai fa so suke su samu sabon abu, su je suna yi ma malamai jafa'i. Eh, almajirai sun kasu kashi biyu ne. Kowane kashi ɗaya yana da wanda yake bi, ko nasara ko yahudu. Eh, nasara saboda girmama malamai suka bautata musu, ba haka ba ne ba? Yahudawa saboda jafa'i da malamai har kashe su suka yi. Yahudawa su suke malamai jafa'i.
Nasara kuma su suna girmama, suna biyayya ne ido rufe, har suka zo suna bautata ma malamansu. Kowanne a cikin shari'a ta ba kowanne a ciki ba abin ba shari'a ba abin ki ne a shari'a. An fahimta? To shi yasa duk waɗanda wayansu ɓangaren suna girmama malamansu, suna yi musu biyayya har ta kai ga bauta. Wayansu ɓangaren kuma ban da jafa'i, farko ma babu ladabi tukuna. Ba a koyi ladabi ba, ba a koya musu ladabi ba, ba su karanta ladabi ba. Kuma jafa'i in dai ba malaminsa ba ne, duk wani malami zai mishi jafa'i, ba abin da ya mishi zafi, har ya zo yana yi ma malamin nasa ma jafa'i. An fahimta? To shi yasa sai al'amura suka rikice ma kowa. Littafin duk tun 1970 muke karanta mabani. Ba na ba ku labari ba wannan yaron ba? Mun tashi karatu biyu ke. Ai malam, ai mu ba ma jin kana maganan Shehul Albani kaza kaza kaza, sai na kama hannun shi muka je gida biyu ke, sai na ɗauko littafin Silsilatu Sahiha wa Da'ifa, na buɗe na ce kaga 1970 shi kenan 1971, ya ce wallahi ba a haife shi ba lokacin. Na buɗe a lokacin mun gama, mun karanta, mun yi taliki, mun ja layi, mun ja layi, mun ja layi. Ba haka ba ne ba. Tun daga nan kuma sai jikin shi, ai mu ba ma jin kana kiran Shehul Albani, cewa muke baka san shi ba ne. Yaya za mu je mu yi karatu, muka hadu da manyan malamai, muka yi karatu wajensu, muka bi su gida, muka yi komai da komai, muka zo muna karantarwa tukun kuka tashi kuka je kuka yi karatu. Duk wanda suka je su yi karatu, sun je su yi karatu lokacin muna karantarwa. Haka yake. Mara sai su je su karanta abin da su zo kuma sai zo su fi mu kenan. Ba mustahili ba ne. Malaman da muka tarar da su wallahi ba duk suka tarar ba san su ba. Ba san su ba. Da yawan su Albani suna jin sunan shi ne. Kafin su je Shehul Albani ya rabu da jami'a da jimawa. Shehuwa ne, malami wa ne, kaza kaza kaza. Shehu Muhammad Lamini Shinkiti, ni na zauna cikin darasin shi kullum cikin azumi muna zama muna jin karatu. Dukkan su kafin su je Shehu Shangiti ya rasu. Don Shehu Shangiti Allah jikan shi ya rasu 1974. Ko 4 ko 5, 1974. Duk wayanda suka je bayan 1980 suka je karatu. Duk wanda suka je karatu bayan 1980 suka je karatu. To sai suka je suka yi karatu suka dawo suka fi kowa kuma? To shi yasa komai sai ka koyi ladabin shi, sai ka koyi ladabin karatu, ladabin ilimi, to ko duk a komen kankanta abin da ka karanta sai ga Allah ya sa maka albarka ce. Amma hayaniya da rigima da wanda duk kai ba malamin ka ba ne, ka zage shi ka faɗi duk abin da kake faɗa, to me kenan kake yi? Babban fitinan da ta same su shine to wane da wane waye fi ilimi. Duk sa'an wannan matsalar tun kan Shehu Usmanu nake musunta wanda duk da Shehu Usmanu da Abdullahi wa fi ilimi, sun ce a'a wannan tambaya ai babu kunya a ciki. Ka taba jin Shehu Abdullahi kala Shehu na nuru zaman. Shehu Abdullahi haka ya ce kala Shehu na nuru zaman, bai taba hada kansa da Shehu Usmanu bin Affan, Usmanu dan Fudiyo ba. Amma da suka zo saboda karatun boko da karatun menene waɗanda ba a san darajar malamai ba, Shehu Usmanu shine babban malami, shi ya kafa, Abdullahi kanin sa ne, shi almajirin shi ne, Muhammad Bello dan shi ne, kuma almajirin shi ne. Ai to da Shehu da Abdullahi wa yafi ilimi? Kai Abdullahi fa ai abin da zaka auna cikin tambayan da wanda yafi ilimin da wanda aka fi ilimin duk sun fi ka, to me matsayin ka ciki? Wanda aka fi ilimin ya fi ka, ya ninninka ka, to me amfanin wannan tambaya? Fitina ce kawai ake zuwa. Saboda an yi boko, in an zo za a yi PhD ko masters ko professor ne, a wai naqdul ilimi, wai sai a zo kowa ka faɗi abin daidan shi da kuskuren shi, kai menene da menene. Duk in wanda kake ba wai ana goyon bayan Abdullahi na Gwandu ba ne ba fa, a'a abin kanshi ake so a raunata, a lalata shi, a bata shi.
In ba haka ba, wanda kake mara ma bayan ya fi ilimin Abdullahi na Gwandu bai taba cewa Usmanu ba. Sai dai qala shaykhuna nuru zaman. Ina ma na qala shaykhuna nuru zaman? Girmamawa. Tun 1980 nake ce wannan tambayar kuskure, wannan kuskure kuke yi. Kuskure kuke yi. Shehu Usmanu shi ya kafa jama'arsa, kuma shi ne malamin, shi ya karantar da su, karatun da suka yi wajen shi suka yi. To me ya amfanin kuma cewa waye yafi, waye yafi? Wanda aka fi shi ya fi ka. To me ce? To shi yasa ana son karatu sai an yi ladabi, sai an koyi ladabi, to sa'an nan sai a koyi karatu, sai a samu albarka a ciki. An fahimta?
Ga wanda ya ce kada littafin ka shiga gidana in dai ka ce ƙala Maliku.
Wannan Muhammad Nur ne ai. Sheikh Saif, Nur Saif, to Sheikh Saif babban malami ne. Yana zuwa masallacin Annabi da durowa din shi da littafan Buhari, sai almajirai su zo zauna yayi karatu adadin zaman shi Madina, sai ya koma Makka. To she Nur Saif ya zo zai PhD game da Imam Malik. Wata fitina kuma da ta tashi ne, mutum yana Madina ko yana Saudiya zai PhD game da Malik, sai ya je Ingila. Za shi Ingila ya karatu PhD game da Maliku. Sheikh Mukhtar ya ce, Sheikh Mukhtar Shankiti a babban fa ba yaron ba. Ya ce mutum na Madina zai PhD game da Imam Malik kuma ya tashi ya je Ingila. Mai Ingila aka sani game da Imam Malik? Ga abu cikin gida. To haka suka zo suka lalata tsarin rayuwar da sunan boko. Shi yasa babu albarka, ba girmama na gaba, ba komai komai, a su kuma su je su gama a lalace. System ɗin tsarin na ilimin duk ya lalace, ya shiriri ce. Sheikh Nur Saif dan shi zo, to za shi zai je ya rubuta PhD game da Imam Malik. Yace to littafin ka na PhD in dai ba cewa za ka yi kal Imam Malik rahimahullah kaza kaza kaza, in za ka ce kala Maliku kamar yadda ya tura, kada littafin ka ya shigo gidana. Eh? Akwai rashin kunya a ciki, akwai rashin mutunci, akwai rashin girmama na gaba a ciki. Kala Maliku kuma a rubuce? Dan shi ne ce in za ka je littafinka ka ɗauko kala Maliku, kala Maliku, kada ya shigo gidana. In za a kira sunan Imam Malik shi an kira da shi a bashi mai full title ke nan ba. Sai a bashi girman shi yadda ya ce. Qala al-Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, Imam Malik rahimahullah subhanahu wa ta'ala, kaza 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 kaza. Wannan tsari ne na tura, shine aka ɗauko jami'o'i duk ake yi. Jami'o'in duk kuma suka zo ba su da albarka. Kowace shekara za a fitar da ɗalibai dubu kaza, kuma duk malamai ciki ba za su fi uku ko huɗu ko biyar ba. A takura, a takura su ma su shiga cikin takura. Duk abin da mutum yake so ya samu masters, PhD, ya samu ya zai zama professor. To har ai a kai ƙarshe kuma mutum ya zo kuma me yake ba shi, ya rasa me zai yi a duniyar nan. Ba wanda zai zo ya gaishe shi, yana zaune kaman almajiri, kaman mai gadi. Saboda me? Yayi mugunta, yayi mugunta, yayi mugunta shekara 20, 30 yana wahal da ƴaƴan mutane, ya kada su ba su faɗi ba, ya kada ka manta Allah da ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ina ma'ana Allah baya bacci baya gengedi, yana kallon kowa, yana kallon duk abin da ake yi, yana kallon ka duk abin da kake yi, yana kana wahal da ƴaƴan mutane. Sai ka yi iya abin da za ka yi ka gama, sai kai ma ka zo rayuwar ta yi maka kunci, ta yi maka wahala, ka rasa me kake ciki. To shi kuma ka'ida na wannan lokacin da ka kai yayi kyau, kana gino shi ne daga baya. Shartun nihayati tashihul bidayati wa faqidu sharti bil mashruti la ya'ti. In kana son gaban ka yayi kyau, daga yanzu kake gina shi fa, ba sai ka kai lokacin zaka gyara wannan ba. An fahimta? Ce sa tun da wuri ake gyarawa, ake shafin fida, ake shara, ake sai ka zo ka girma, ga ka girma lokacin da ba za ka yi komai ba, al'amari Allah ya hore maka komai, Allah ya sauke maka komai, amma ka takura ma bayan Allah ‘ya'yan mutane. Sai aka wayi gari gashi karatun shiga makaranta wahala, karatu wahala, fita makaranta wahala, zuwa NYSC wahala, samun aiki wahala, in ka samu aiki kuma fama da albashi wahala. Duk rayuwar cikin wahala ake, duk rayuwar cikin wahala ake.
Kamata ya yi duk malamin jami'a kamata ya yi sani ba aikin da ke kanka ba ne ka je, ba aikin ka ne ka je kana wahal da yayan mutane ba. Aikin ka ne ka koyi ilimin yadda ya kamata ka iya. In ka je aji ka koya ma ɗalibai yadda za su iya. Malaman su akwai masu fahimtar kuskure, akwai bambanci tsakanin in je in nuna musu na iya da in je in nuna musu su ma su iya. Wanne ne ake so? A koya musu su iya. Amma dan ka je kana kai kawo, kana gadara, kana ji, kana tsoratar da su da boko da turanci da menene, aikin banza da wofi kai. Ba saboda wannan aka gina jami'a ba, saboda wannan ake kashe kuɗi ba, saboda wannan aka turo su su zo su gani ba. Da abin da aka turo su su gani. A'a, ka nuna musu su iya. In kai ka iya, ka koya musu suka iya, ya za a ce sun faɗi jarrabawa? Ba za su faɗi ba, ba za su faɗi ba. Amma ka zo a yi ta ji da kai, ana girman kai, a je a dawo, ɗalibai na tsoro. Saboda mai maki da kake riƙe da shi nasu a hannun kan ba maki wallahi ko kallon ka ba za su yi ba. To me amfanin ka a wajensu? Abin da ake so malamin jami'a ko in an sani in ba sani ba a sani yanzu, ka koya ka iya. In ka zo ɗalibai na gaban ka, ka yi ƙoƙarin yadda za su iya, ba ka yi ƙoƙarin ka nuna musu ka iya ba kai. Ka koya musu yadda za su iya. To kasa ta ci gaba kenan, makaranta ta yi alfa, ta duk abin da ake kashewa makaranta ya yi daidai kenan, saboda ka koya musu sun iya, su ma za su je su koya ma ya iya, wannan shi ma ya iya. Shi kenan shekaru kaɗan za ka zo ka ga in Kano ana kera mota, za ka zo kaza ana gina kaza, kasuwan Kurmi ana kera daidaita kaza, amma kowa na wahal da kowa. Ai an ba haka ba yaushe za a yi kullum malaman jami'a suna yajin aiki? Me amfani yajin aiki? Saboda me? Wai hukuma ta ba su kuɗin tafiyar da jami'a, hukuma kuma ta ce babu kuɗi ko ba za ta bayar ba. To in ba a ba da kuɗi, ya za a tafiyar da al'amuran? Ya za a yi bincike? Ya za a iya? Ya za a yi mu rabu da waɗanda komai sai mun je mun yi wajensu? Kowa na karo da kowa saboda kowa kan kuskure yake. An fahimta? Ka iya, ka je ka yi mai, ka koya masa ya iya, to shine gwaninta. Ka isa kenan, sai a jinjina maka ka isa kenan. Amma baka iya baka je kana tare mishi hankali, ko ka iya ka je kana mishi, kana nuna mishi kai ka iya, amma baka da yadda zaka yi kai mishi iya. To me zai hana faɗuwa jarraba? قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال أنبأنا أبو خيثمة قال حدثنا أبو إسحاق عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه وعن علقمة عن عبد الله قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر في كل رفع ووضع وقيام وقعود. منكر تولنا. باب في رفع اليدين في الركوع والسجود. منكر تولنا. ها؟ قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا شعبة عن قتادة عن نصر بن عاصم عن مالك بن الحويرث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا كبر رفع يديه حتى يحاذي أذنيه. Manzo Allah zai kabbar, sai kabbara ya daga hannunsa har su je su yi daidai da kunnayensa masu albarka. Wa idza arada an yarka'a, in zai ruku'i. Wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, haka kuma in zai dago daga ruku'i. قال أخبرنا سهل بن حماد قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة قال حدثني أبو البختري، بختري أو البخترة، ها؟ عن عبد الرحمن اليحصبي عن وائل الحضرمي أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان يكبر إذا خفض وإذا رفع ويرفع يديه عند التكبير ويسلم عن يمينه وعن يساره. زي سلم السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، عن يمينه وعن يساره. Ko malikiya sai su yi ɗaya an yaminihi ko lokacin da abban yayi zafi, zafi ta yi zafi, in kai assalamu alaikum wa rahmatullah sallanka ta yi. In ka sake ta biyu assalamu alaikum wa rahmatullah sallanka ta ɓaci. Ka taɓa ganin jahilci irin wannan? Sai wani malami ya ce in kai sallama ta farko, ta biyun ko alwala ka ce ta warware sallaka ta yi, balle kai sallama.
Qala qultu hatta yabdu wadhu wajhihi, qala na'am. Nace yayi sallama dama da hagu har hasken fuskarsa ta bai mana a gan wayanda kenan su ga hasken fuskan, wayanda kenan su ga hasken fuskan. Assalamu alaikum. Wayannan ai za su gani ko? Assalamu alaikum. Wayannan za su gani ko? Biyu kenan yake. Babu man ahaqqu bil imama. Eh? Ban ji ba? Man ahaqqu bil imama? So. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان بالعزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.